Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Gaskiya na yi mamakin yadda na tsinci kaina a cikin wannan yanayin. Kamar yadda na gaya miki, san ban taɓa tunanin cewa zan samu wata da za ta so ni so na gaskiya ba.
Me yasa ka ce haka?
Eh, gaskiya saboda yadda zamani ya juya, ya yi birgima, ya canja, ba lalle ba ne baka samu wadda za ta so ka tsakani da Allah. Saboda yanzu a wannan zamanin duk wanda ka ji ya ce yana son ka, sai ga yana da wata manufa.
Amma ni kamar yadda na gaya maka, soyayya ta a gare ka ba ta yanzu ba ce. Kawai dai ban samu damar gaya maka ba ne ba sai yanzu. Haƙiƙa Umar, ni masoyiyarka ce. Idan za a tambaye ni me na fi so, zan ce kai.
Ko? Daɗin bakin ki zai sa na fara faɗin abin da yake tashi dangane da ke a zuciyata.
Na san me yake tashi.
A'a, ba ki sani ba. Idan kuma kin sani, menene?
Ko da bakina ba zai iya furtawa ba, amma zan iya yin shi a aikace.
Kin ga? Tsaya. Me haka?
Soyayya ce. Kuma na san kai ma kana buƙatar haka.
Haka ake soyayyar? To bari ki jin ga miki. Kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaki zo min da wannan abun ba a wannan lokacin.
Na sani. Amma na san kai ma kana buƙatar hakan. Kuma ka ga nan guri ne babu wanda yake ganin mu.
Ke a ganin ki ba?
Kana so ka ce akwai wanda yake ganin mu?
Ƙwarai kuwa. Akwai wanda suke ganin mu.
To su wa kenan?
Allah da mala'ikunsa suna kallon mu. Kuma da na san irin wannan.